Tun bayan da jam'iyyar PDP ta baiwa Isa Ali tikitin takarar gwamna a jam'iyyar na jihar Gombe, masu murna ke ta ce masa congratulations, suna taya shi murna da fatan samun nasara a babban zaɓe da ke tafe na shekara ta 2027. Masu ƙorafi kuwa na ta kai, musamman 'yan takarar jam'iyyar PDP ɗin wanda suka yi iƙirarin cewa an danne su, an zalunce su, an yi abin da Isa Alin ya kira da zalunci, shi ma gashi ya zo ya musu irin wannan kalan zalunci na siyasa a jam'iyyar ta PDP. Sauran 'yan adawa da magauta farfesan kuwa a social media sai gwala-gwala ake ta yi da shi, ana wuju-wuju, ana masa izgilanci, kasancewar matsayar da yake da ita a baya wanda aka riƙa yaɗa wani tsakuran bidiyo inda yake kiran jam'iyyar PDP alkafira. Cikin izgilanci wasu na cewa to yanzu shikenan dai Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya musulantar da jam'iyyar PDP, a yanzu kan ta zama jam'iyyat al-Muslimat. Wasu ma sukan ce ai ta wuce ma al-Muslimat, ta zama al-Mu'minat. Sa'annan wani ɓangare da suka taɓo shine yadda Farfesa Isa Ali Ibrahim ɗin zai tallata ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa, wato Goodluck Ebele Jonathan. Kasancewar a lokacin da Isa Ali yake mata waɗannan addu'o'i, lokacin Goodluck ne ke shugaban ƙasar Najeriya. Gashi yau su kuma sun tsaya da shi da Isa Ali Pantamin a jam'iyyar PDP a matakin shugaban ƙasa da kuma gwamna. Sa'annan shi Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayinsa na babban malamin addinin Musulunci, ana ga ta yaya zai yi tallata Goodluck Ebele Jonathan?
A malam, ka fito.
Malam, yanzu ka fito ne ma.
Wallahi al'amarin malam ni na zata wasa yake.
Tun da malam, a'a, da farko dama Hanyar da ya ɗauko ba hanyar cimma nasara ba Mai ɓullewa ba ne, ba hanyar cimma nasara ba, amma malam tun da yanzu ka fito haka, Malam ya fito.
Ai daman na faɗa. Ba mai ɓullewa ba ce. Malam ya fito.
To ina mutanen Gombe?
Dama ni fa sai da na faɗa tun farko, na ce malam in yana kishin al'umma.
Shi yasa naga kace ba ka ƙaunarsa a wancan lokacin, wato yanzu da kaga ya dawo nan wajen.
Malam idan Mu dama mun ce Mutum za mu yi ba jam'iyya ba.
Mu malam kai muke bi to.
Malam kai muke bi.
Duk inda ka tafi kuma ka can za mu tafi.
A Gombe an kwashe mu.
An tafi da mu lema.
An tafi da mu. To malam, duk inda ka zama da mu nan za mu zauna.
Za mu je mu sha inuwa malam, kuma duk inda ka ce mu tafi za mu tafi.
Da haka mutanen Gombe Wallahi sun matallahi daman inda ya kamata malam ya tafi kenan.
Malam ya tafi. To malam kuma ya kawo lema.
Malam ya kawo lema.
Za a sha inuwa.
Kai, inna lillahi wa inna al'amarin malam.
Ni na tuna irin inuwan da za mu sha ne ma nake jin daɗin tafiyar mu haka.
Har sai na ga na fara haske saboda an kawo mana alkhairi cikin Gombe. A Gombe muna malam.
Cikin Gombe Babu wasa.
Eh, babu tsagaita wuta.
Babu tsagaita wuta. Yanzu muka fara a Gombe.
Za mu musu rubuce irin na siyasa.
Za mu musu rubuce irin na siyasa.
Eh, shine magana.
Za mu ɗinka riguna babu wando babu wuya.
Dole a kare wa malam mutunci.
Malam ka fito ne ma.
PDP
Babu magana wasa a Gombe muna malam mu ba dama ba jihar da ba za mu bi Gombe.
Mutum za mu yi ba jam'iyya ba.
Mutum za mu yi ba jam'iyya Wallahi za mu tafi Gombe kuma za mu yi malam.
Yawwa, mutum za mu yi ba jam'iyya ba. Yawwa.
Malam ya tsinduma cikin alkhairi dumu dumu.
Jama'a, wannan bawan Allah Honorable Professor Isa Ali Pantami. Honorable ne ko malam?
A sunan Honorable Ali.
Na ji an ce ya koma.
Honorable Isa Ali Pantami za ka ce.
Na ji an ce ya koma PDP.
Eh, ya koma.
Wato abin da yake nufi kenan shi adalci a gurinsa duk wannan yaƙin da yake cewa za a yi.
Shi dai ba samu ya ba sunansa zalunci, ka gane?
Eh.
To kaga a siyasance Honorable Isa Pantami ba a taɓa yin wani azzalimi a siyasance mai cike da ɗauke da san zuciya ni dai a gurina a siyasa irinsa ba.
Irinsa ba.
Saraki, mu gaya wa duniya daga yau kar wanda ya ƙara cewa wai in mun zo muna wannan magana ce wai malamin kuke wannan abin. Ban gane malami ba.
Honorable muke yi ba.
Lokacin da malam yake kame a Annur Mosque yake yin wa'azinsa yake abubuwansa, girmama shi muke, daraja shi muke, muna malam.
Ba mu taɓa yin magana a kansa ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Abin da yasa muke so mu bar ra'anta sunan malam mu dawo da shi zalla honorable shine domin kare mutunci da kima na addinin Musulunci.
Na malinta. Gaskiya ne.
Domin kare mai kima da addini da kima ta addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Waɗannan abokan misali zaman mu Kiristoci, bari in baka wani misali. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Yemi Osinbajo, ai fasto ne.
Wato Professor Yemi Osinbajo. Gaskiya ne.
Amma kaga ai professor sa kawai ake kira masa, ba a kirawo masa fastancinsa.
Da ya zama ɗan siyasa.
Kaji ɗaya kenan ko?
Ba a alakanta shi da malinta saboda waccan
Yawwa, ba a alakanta shi da malintarsu ta ɓangaren Christianity. Haka zalika matar Tinubu ai fastuwa ce.
First Lady kenan.
Eh, ita ma kaga ai sai da ce Senate Remi. Ka gane?
Sanata Remi,
Sun cire harkar addinin su sun ajiye a me?
Sun killace ta.
Gefe. To ita wannan demokuraɗiyyar da muke amfani da ita kafirci ce.
Gaskiya
Saboda haka ba wanda zai shigo riga ta addini misali ka Yawwa, ba wai a matsayinsa na malam ake masa wannan abu ba.
Ya ce zai zo ya aiki da ita.
A matsayinsa na Professor Isa Ali Pantami. Tunda ya shigo wannan harka ta siyasa, dole mu kira shi da honorable mu kuma gaya masa.
Honorable. Gaskiya ne.
Saboda haka Ba wai magana ake ta wai mun ce wa malam kaza, a'a, mun ce wa professor ne.
Mun ce wa Honorable Professor.
Duk lokacin da Allah ya sa a yanzu aka kai ƙarshen wannan dabdala, aka zuzzuga da ƙasa, ya koma Annur ya ci gaba da wa'azozinsa.
Ya koma malam.
Kaga wannan mukamin nasa dama ba wai ajiye shi muka yi ba. Duk ran da kuma shi da kansa a cikin wani tafsirin sa yake cewa Shek Malam Ashek Makari, Professor Makari, wato a chief imam na Central Mosque, Yana cewa idan ya haɗu sai ya ce wannan bawan Allah akwai Professor Isa Ali Pantami, akwai kuma Pantami malami.
Na Central Mosque. Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu a matsayin ka na ɗan siyasa muke wannan mai da raddin.
Muke Gaskiya ne.
Saboda haka masu tunanin a matsayinsa na malam ne, wala ba a matsayinsa na malam ba. Mun aje wannan matsayin ko muna girmama shi, muna daraja shi.
Matsayinsa na malam ba. Sai ya koma kansa tukunna.
Yawwa, kuma nan kusa muna ba da shawara
Idan ma kuma akan wannan malintan ne, dan baba, ka san ya taɓa yin wa'azi yake cewa wato duk mutumin da ya fito yana neman mulki, akwai fatawar da ya bayar, aka ya ce kar ku zaɓe shi, ba zai adalci ba, azzalimi ne.
Ba zai adalci ba, Azzalimi ne.
Ko yanzu ya zai da wannan fatawar in muka koma kan gabar ta malintar tasa?
To ai Shi ai malam in aka
Kenan wancan fatawar ƙarya ce, a soke ta yanzu tunda shi ya fito yana nema, yake magana cewa za a yi yaƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba.
Abin da yake faruwa, ni duk waɗannan abubuwan fa, in ni ne malam, is very simple na solve su. Malam, kai waɗannan maganganun fito. Ai ita rayuwa, shi sa Allah a cikin Alkur'ani mai girma ga innal ladzina tabu da take magana.
Wato ya zo ya bayyana
wannan yawa aya ka fahimce ni? Ya bayyana cewa da yana kan kuskure ne ko kuma da fahimtar da ya mata ba fahimta bace ba.
To yanzu kuma ya gano.
To saboda haka sai ya dora da wannan matsayi guda biyu. Amma muddin bai janye wa'ancan maganganun ba, ya dora su akan har yanzu sai mu rasa wanne za mu kama tuku.
Gaskiya ne. Yana nan. Gaskiya ne.
Lokacin da kake malam za mu kama zancen ka, ko kuma a yanzu ne da kake kawai za mu kama zancen ka?
Ka ji magana.
Saboda haka jama'a, muna masu tabbatar muku da cewa Profesa Isa Ali Pantami wallahi ba zai ci zaɓe ba da ƙarfin ikon Allah.
Shi ne ina ganin depression, he's desperate.
Na rantse da girman kai ka je mun yi zagayen kuturin Kano a Gombe.
Desperately yake son lalle dole sai ya yi gwamna. Kuturin Kanawa, Wallahi ba mai yin sa.
Na rantse da Allah da ya halitta 'yan Gombe ba sa son sa.
Kawai media ce take rudan malam.
Majalisa majalisa, wallahi ba a yin sa.
Media ce.
Kawai mutanen da yake wa'azi ne misali a suka san shi, amma wani ma fa daga Somaliya yake son sa, ba wai 'yan Gombe ba ne ba su. 'yan To, ya ɗauka ƙuri'a su ce.
Amma sai ya zo Facebook ya ce sai malam. Shi ma malam sai ɗauka grassroots ce.
Amma na rantse da Allah 'yan Gombe ba sa son malam.
Ai, gaskiya ba sa tare da
Yau sai da muka je muka ga zahiri, domin an ce ka san da dahuwa da balangu duk labarin wuta suke ji.
Tsire Gaskiya ne.
Tsire shi ya ga zahiri. Saboda haka idan mun yi kuskure a gafarce mu.
Ayi haƙuri.
Daidai da tamu fahimtar muke faɗa.
Ayi haƙuri.
Abun mamaki jama'a, gayan ya kuma PDP. Wallahi mutumin ya kuma PDP. Yau ɗin nan aka sanar gashi ne ya kuma PDP. PDP ba jam'iyyar nan da ya riƙa tsine mata a cikin masallaci, ya riƙa la'antanta, ya kira ta da suna jam'iyya kafira. Allahumma alayka bi PDP, Allahumma alayka bi PDP, Allahumma alayka bi PDP. Ya kira ta wasa'il jam'iyyat al-kafira, wai da ragowar jam'iyyoyi wanda suke kafirai. Ya kira ta ita kanta jam'iyya jam'iyya ce kafira. Yau gashi ya koma PDP, yana neman gwamnan Gombe a wajen. Yanzu ina makomar wancan maganar? Ina makomar wancan maganar? Amma yanzu bari mu tuna muku baya kaɗan, bari mu ɗan samu abin ku ji.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر
To yan uwa, kuna ji ko? Kun ji ya kira da suna jam'iyya kafira, yanzu ya koma. To tambayar da muke so mu shi anan shine, ya ba ta sabon kalman shahada ne tunda kafira ce, ko kuma yaya abun yake? Sannan ina matsayin tsinuwar da kuka yi mata? Ina matsayin tsinuwar da kuka yi ne fa a baya Allah ya karɓa? Addu'ar da kuka yi a cikin sallah a masallaci Allah ya karɓi tsinuwar. Yau kuma ka koma cikinta saboda tsaban giyan mulkin ya ɗibe ka. Wallahi baka san abun kunya ba, baka san abun kuma an riga an yi walƙiya, mun gane ku, mun gane ku. Ba Allah ba ne a ranku, ba manzon Allah ba ne, ba al'umma ba ne a ranku. Dama magana kai cewa za a yi yaƙi, za a yi kaza, dama a sai saboda ba maka adalci ba ne ko? To yanzu ne yadda ka faɗa cewa za a ga menene wanda ba taɓa ganin irinsa ba, mu ma yanzu ne zaka ga adawa wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Yanzu ne zaka ga adawa wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Kuma albarkan Annabi da Alƙur'ani, yadda ka koma PDP a wannan rana ta Arfa, albarkan wannan rana sai ka faɗi. Albarkan wannan rana ba za ka yi gwamna ba. Albarkan Annabi da Alƙur'ani ba za ka yi gwamna ba. Albarkan Jamilu gwamna shine zaɓinmu, shine gwamnanmu, shi muka zaɓa kuma shi za mu yi. Ka koma ka yi wa 'yan magoya bayan ka bayani ya matsayin wannan abubuwan da ka faɗa. An yi walƙiya an gan ku, ba kuta kuta ba Allah ba ne a ranku.
Saboda haka ka koma ka musu bayani, ka koma ka je ka musu bayani. Albarkan Annabi, Allah, muna tawassuli da wannan rana ta Arfa yau. Allah, ka nuna wa wannan bawan Allah wannan mulkin kar ka bashi. Ba ma san shi, mu ba ma san shi, mu mutanen Gombe ba ma san shi, ba ma kuma ba za mu zaɓe ka ba. Kuma Allah kai mu ranar ƙuri'an, Allah kai mu. Shi zatansa yana da farin jini. Allah kai mu, Allah kai mu ranar zaɓe, Allah kai mu ranar zaɓe. Za mu fito ƙwanmu, za mu dangwala wa Jamilu, Dr. Jamilu Ishaku gwamna. Shine zaɓin mu, shine zaɓin shi muka.